duk a'imma suka sha wahala? Duk cikansu ba wanda bai sha wahala ba. Mabiyin a'imma in ya ce shi zai haɗa kai ne da azzalumai ya zauna lafiya, ya ci duniyarsa da tsunke, sai mu ce wannan ko ba shi ne tafarkin a'imma ba, ko shi ne? Ba sun haɗa kansu da azzalumai ne suka zauna lafiya lau. In kuma ka ce dabara ne na zaka isar da saƙo, ai wannan kada a rasa ku, ku ne ma za ku isar da saƙon da sauransu. Kullum kan ba da misali da wannan, ce to ai ko in kana tunanin wannan ne, baka fi wa'annan magabata tunanin wanzuwan wannan addini ba. Al misali, ba za ka fi Imam Hussein fatan addinin nan ya wanzu ba, tunda abin da mission ɗin da ya fito da shi kenan. Me ya fito da shi daga gida a cikin wasiyan da ya rubuta? Talabul islah fi ummati jaddi. Ya zo neman gyara ne al'umman kakansa, tabbatar da addinin nan. To da ya zo ya zamana yanzu kansa ake nema, to sai ce a in aka cire kaina, to ai ina tabbatar maslaha ɗin islah ɗin da na fito, bari in masu saranda ne, sai in samu in riƙa wa'azi. Inda in dai in wannan ne shine, kaga baka fi shi tunani da dabara ba ko yau, baka fi shi kuma son wanzuwan wannan maslahan ba ko. To amma shi ga cewa maslahan shine sadaukarwa, sai zama shine maslaha ne. To a yau mawan suna nuna suna ganin suna da wata dabara ta wata hanya ta daban. Amma ka ce inda za a ce wani zai zo yanzu ya kira irin na addini, amma ya zama ba abin da ya same shi, ba abin da ya same shi, lafiya lau, ba duka, ba zagi, ba ɗauri, ba komai da ya same shi, lafiya lau, har al'amari ya zo ta fasa shi, kayye kayye, kaga ɗan gata ne kai, amma wannan ya fi annabi ma gatanci. Me yasa shi annabi sai da ya sha wahala, aka ba shi wahala shekara 13 a Maka, ya ci wuya, ya ci wuya, har akwai shekara 3 da ma aka ƙaurace masu, aka hana a siya daga wajensu ko a sayar masu shekara 3 cur. Sannan aka kore shi, sannan aka bi shi da yaƙi, sannan kuma har ma aka ji masa ciwo, har aka masa rotsi, har aka daki kwalkwalin da ke kansa, har ƙusoshin kwalkwalin kamar guda uku suka kuɗe a cikin kansa. Aka yi masa jina-jina har ya zama ya kasa yin sallah tsaye. Sannan sallah azhar da asar a zaune yayi, ba zai iya miƙewa ba. To wannan annabin kenan. Sai wani sai muka ga ya zo sai ya kawai abin cikin ruwan sanyi, ba wata wahala. Sai mu ce kaga ɗan gata ne, ai wannan gatan ce shi ma ya ma fi na annabi ai, ko Allah ya fi son shi ne fiye da annabi. To amma ga nasa ne tsaf. Sai mu ce mafarki ne, ba zai yiwu ba, hanyar kenan, ko ka ƙi ba su haka hanya ta gada, hanyar kenan ba saki. To kuma sai mu ce to sauran lura sauran ayyuma kuma ya me ya faru da su? Duk lafiya lau ne, duk ba kowane ka ɗauka kowane babinsa. Ɗauki amirul mu'mini wanda bayan ya sha wuya lokacin annabi, duk ya rayuwarsa shi ma a wahala, duk wahalar da annabi ya sha tare da shi ya sha. Sannan kuma ya ga abin da ya gani na wafatin annabi da wafatin Sayyida Zahra. Sannan ya ƙara shekara 30 ya ƙoƙi ne da masifofi ga daban-daban ya dunga gani har ya zuwa ƙarshen. Amma ya ga ya ƙosa da albishir ɗin da aka yi masa. Har yakan ce wai yaushe ne za a jiƙa nan da jinin nan, don an ce masa za a sare shi a goshi ne jinin ya zo ya jiƙa gemunsa. An sai ce ina a shi ƙalƙaun ne wanda zai sare nan ya jiƙa nan da jinin nan, ya ƙosa. To haka kuma kaga ɗansa Imam Hassan, wanda shi ma shi kuma ya sha wahala, ya sha wahala daga ɓangaren maƙiya.